Na yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya ta, cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba taɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Ke ba kya san zama da kowa na yarda, an ce kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
A'a, dan Allah ki daina zancen ƴan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni, ni ko ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fawa ta ka kwaɓewa.
Shirin Gari Ya Waye, shirin da yake zo muku daga nan S Radio farkon
Gidana dukkan abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida duram duram na tarawa, tufafi dukkan wata guda na kaɗan sawa, an kawo miki don gudun zagar mai ɓata.
Masu sauraro, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, ƙarƙashin jagorancin jagoran shirin, watan Nasir Suleiman Sale. Ni Zainab Yawale Sharif da zan gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa a cikin shirin Gari Ya Waye.
Ni dai ai baki ji ni na faɗa ba ɗan huce, kiran nan kin san in baki ci ba zai lalace.
Shiri ne da yake zo muku a matsayin hatsin bara.
Kuɗi in na baki sai ki je fa ki tafi kance, abincin ci na ko sai kin so kika girkawa.
Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida naka aikawa.
Kamar yadda kuka saba shirin Ni Zainab Yawale Sharif nake gabatar muku da shirin a safiya.
Kalamai na yau gatse gatse kika amsa min, yau na gane nufin ki so kike faki.
A kullum shirin namu yana ba mu daman kawo muku abubuwa a matsayin hatsin bara, inda yau ma shirin zai bani daman kawo muku shirye-shirye. Da mu je ga zangonmu na farko a cikin shirin, wato kanin jaridu.
In Allah ta so wai mai gida baka san wasa, kamar ni ya za a ce da kai na kasa insa. Abin da kai yi min da safaran nan shi yasa, amma komai ya wuce a bar ma hangawa.
Haba, na gwada ki ne kawai don ramawa.
Saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda za ku saurari takaitattun kanin jaridunmu na wannan safiya na 17 ga watan 11 shekara ta 2023. Jaridar mu ta farko za ta fara ne da jaridar VOA Hausa, inda ta wallafo cewa APC wato NNPP sun rattafa hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Kano. Remi Tinubu ya tallafa wa matan sojojin Najeriya da suka rasu. Ana ci gaba da shari'a kan makomar Janar Salo Suleiman. Yanzu kuma za mu leƙa shafin BBC Hausa. Brentford na da ƙwarin gwiwar riƙe Tony. Man City na fafatawa da Liverpool kan Sen. Kano na zaman jiran hukuncin kotu kan zaɓen gwamnan jihar. Matsayar LP da NNPP kan tayin haɗaka da Atiku ya yi. Boakai na gaban Well da 'yar ƙaramar tazara a zaɓen shugaban Liberia. 'Yan wasan Super Eagles na Najeriya sun fara da tuntuɓe. Kotu ta ce zaɓen gwamnan Zamfara bai kammala ba. An tarwatsa masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a Kaduna. An buƙaci Netanyahu ya sauka daga muƙaminsa. Mun hana wasu 'yan Najeriya shiga ƙasarmu ne saboda rashin cika ƙa'ida, in ji Saudiya. An kashe sojojin Isra'ila 50 a rikicin Gaza. Daga BBC kuma yanzu shafin Aminiya za mu leƙa. Inda ta wallafo cewa matsalar tsaro ta ragu sosai a mulkin Tinubu, in ji Ribadu. Kotu ta soke zaɓen gwamnan Zamfara, ta bayyana shi a matsayin inconclusive. An halbi masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a Kaduna. DSS ta sake gurfanar da mai tangaran kan kitsa harin Boko Haram a Kano. Fitaccen jarumin Kannywood Abdullahi Amdaz ya ce babu wanda ya isa ya sanya shi ya janye kalamansa na zargin 'yan Kannywood da lalata tarbiyya. Da kuma bayanin fitaccen jarumi Amdaz ɗin ne muka kawo nake kawo muku ƙarshen kanun labarun wannan safiya. Da fatan za ku nemi cikakkun labarun kafin zuwa marece. Kar dai ku manta, cikin shirin Gari Ya Waye kuke sauraron kanin jaridunmu na wannan safe, wanda ni Zainab Yawala Sharif na karanto muku.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya ta, cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yawaita. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida, a bar dai tonawa.
Kin ce ba kya san zama da kowa, na yarda. An ce kishin ki ya ɓaci, kowa ya shaida. Amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba, in ka rabu da ni wa za ka yi wa?
A'a, dan Allah ki daina zancen
To masha Allah, kanun jaridu kuka saurara a cikin shirin Gari Ya Waye. Kamar yadda kuka saba, shiri ne da yake zo muku a matsayin hatsin bara. Yanzu shirin namu zai je ga tsagi na gaba. Zai zo muku da wato sashi na nasiha. Masu sauraro, da fatan za ku amfana da nasihar da za ku saurara daga bakin malam.
Wata na kusan wata 2 kawai abin ya ban haushi, ina zaune a ɗaki kawai na jawo Facebook, sai Facebook ɗina na yi unlock ɗin shi kawai, na kulle, na ce na fasa, na tafi hutu. Haka kawai, ba min komai ba, ba min komai ba. Ma'ana wani abu ne wanda ke bai dame ni ba in dai Facebook ne, saboda irin abin da ke dattin da yake ciki ya fi alkhairin yawa. Sai dai amma in ka bi ta, kamar yadda na ce, za ka iya ƙaruwa. Akwai pejin da za ga kullum sai sun rubuto hadisai, wasu ayoyi, wasu, to in ka bi wannan sai ka amfani da shi. Malai ce fa kam jara min zalika min wailatin, irin waɗannan ɗaukan maganganu da yawa yawa, halakoki da yawa ya rinka tabbata saboda ɗaukan magana ba tare da bincike da ɗaukan mataki ba. Wa kam afsada min mawaddati, da yawa yawan soyayya da ƙauna nawa nawa ne ya zama sun ɓaɓɓace, sun tarwatse dalilin ɗaukan magana ba tare da tabbatarwa ba. Wa kam agra min adawatin, ɗaukan magana ba tare da wani dalili da mataki da tabbatawa ba, da yawa yawa nawa nawa ne ya sanya ya zama mutane suka rinka adawa ya so ya so. Qala Sheikh Abdurrahman Sa'idi rahimahullahu ta'ala, babban malamin musulunci a Sheikh Abdurrahman Sa'idi, Allah ya ji kanshi, yana cewa min al-ghalab al-fahish al-khatr, yana ɗaya daga cikin wuce gona da iri wanda yake ya yaɗu kuma mafi hatsari a cikin al'umma a yanzu, qubulu qawlin nasi ba'duhum bi ba'd, ɗaukan sashin magana akan sashi, ɗaukan maganan mutane sashi akan sashi, thumma yabni alaihi sami' hubban wa bughdan wa madhan wa dhamman. Daga nan kai da ka ji wannan magana Sai ka ɗauka in na soyayya ne ka so ba tare da bibiya da bincike da ɗaukan mataki da tabbatar da maganar nan haka nan ko ba haka ba ne. Wa bughdan, ko a kawo maka ƙara da ƙarere akan wani, haka baka nemi ɗauki mataki ba, baka tabbatar ba, haka kawai ka hauke shi. Wa madhan wa zamman, da yawa ɗaukan surutan da ba a san ba ɗauki mataki ba, san tabbacin su ba, wannan wani yakan ja kaga wani ya so daga lokacin ya fara da zuzuta wani, yana gina soyayya gare shi ko kuma yana kin shi. Fa kam hasala bi zalika al-ghalat min umurin sara aqibatuha nadama. Dalilin wannan yanayin ya haifar da al'amura da a ƙarkenta ba abin da ya haifar sai nadama ga juna. Wa kam asha an-nasu minan anin nasi umuran la haqa'iqa laha bil kulliya. So da yawa irin waɗannan al'amuri da suka faru tsakanin wasu mutane zuwa wasu mutane, wasu saboda rashin samun tabbatuwar labari na ainihi ya zama wannan dalilin ya sa ya tarwatsa wasu mutane. Kuma ya zama maganan da aka kawo maka magana ne wanda yake a asalinta akwai ƙanshin gaskiya gaskiya a ciki, amma a ciki aka shigar da annamimanci da ƙarya da ƙage da yi da mutum, kuma kai baka sai ka kalli taken kawai baka bibiyi ba, ballantana ka bincika, ƙarke kuma sai ya zama ka waye gari ka fada cikin abin da suka zurma ka. Wa khususan mimman arafu bi adam al-mubalati bin naql, kuma wannan yakan faru ga waɗanda yake, musamman ga waɗanda yake an san su in ka ba su magana ba sa bibiya wajen inganta da bin inda maganan ya biyo ya taso. Aw Arafa aw urifa minhum hawa, ko kuma cikin wanda an san su dama suna da wani ɗabi'a na sarra sarrai haka. Fal wajibu ala al-aqil, malamin ya ce wajibi ne ga dukkan mutum mai hankali at-tasabbutu, duk lokacin da aka kawo maka labari da nufin ka so wani ko ka ƙi wani, to ka nemi tabbacin labarin haka ne. Wa taharruzu, kai ƙoƙarin bibiya wajen ɗaukan mataki da nemo gaskiyar labarin kafin ya zama ka ɗau maganan. Wa adama tasarru, kada kai rinka gaggawa wajen ɗaukan magana. Wa bi hada, kuma da irin wannan ɗabi'a ne yu'rafu dinul mar'i, ake gane tabbatuwan addinin mutum. Wa razanatihi, kuma da shi ne aka san irin darajan shi da kuma zurfin hankalin shi. Wa aqlihi, da kuma natsuwan shi. Razana natsuwa, aqlihi da kuma natsuwan shi da zurfi akan tunanin shi da kuma yanda yake mu'amala da mutane, saboda ya kiyaye addinin shi da ɗabi'an shi. Domin kiyaye addinin shi da ɗabi'un shi da mutuncin shi, shi zai sa ya zama ya kiyaye ɗabi'an mutane da mutuncin mutane da kuma hankalin mutane. Ina ganin sai mu tsaya a wannan alama ta 10 kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu da muke kawo muku littafin yare na addini, littafin da Jamila Umar. Sauraro, da fatan za a mana afuwa saboda ɗan tangarɗan da aka ɗan so a samu. Yanzu shirin zai ɗaura ga sashi na biyu, wato daga marubutanmu.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu da muke kawo muku littafin yare na addini, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawo da Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda yake cewa a lokacin har na so in makara saboda makaranta har an kusa rufe registration. A yau kuma zan ci gaba. Cikin gaggawa mahaifina ya haɗa min kayan tafiya kamar sababbin ɗinkuna na zamani, provision, takalman gayu, akwatuna masu tsada, littafi, biruka, fensir da dai sauransu. Ya kai har Bauchi da kansa ya taya ni muka yi registration. Sai da ya tabbatar ya kammala mun komai, ya biya mun kuɗin ɗaki a hostel.
Da ke cikin makarantar ya yi min faɗa sosai in tsaya in yi karatu kamar yadda mahaifiyata suka yi suka fito da first class degree. Har ya zazzagaya da ni wasu wurare a makarantar. Yake nuna min inda suke zama da mahaifiyata su yi karatu tare. Don haka kar in biye wa ƙawaye marasa son yin karatu. Abu ɗaya mahaifina ya bani mamaki da bai taɓa yi min faɗa akan in riƙe addini na ba, har ya yi min faɗan ya gama ya shiga mota zai tafi. Naga bai yi min zancen addini ba. Sai na ce, "Daddy, baka ce in riƙe addini na ba." Ya tsaya yana kallo na kawai ya kasa magana. Sai ga hawaye ya zubo daga idanuna. Na ce, "Daddy, ko dan ba addinin mu ɗaya ba?" Jikinsa ya yi sanyi, hankalinsa ya tashi sosai. Cikin harshen Fulatanci na yi masa magana. Na ce, "Baƙar saniya mai cin ciyawa koriya ta ba da farin nono." Ya sake zara ido yana kallo na, sai na juya na tafi hostel ina ɗaga masa hannu. Na haɗu da ƙawaye na Harriet da Janet, kuma su ma duk course ɗinmu ɗaya. Ranar da muka fito daga lecture farko, su Janet suka ce mun ga wani abokinsu sunansa Michael ya zo ɗaukar su, za su je su ga gidansa da ke New GRA, wai in zo in raka su. Na ce, "Me yasa za mu tafi bayan da yamma muna da lectures?" Suka ce ai yana da mota, zai dawo da mu kafin lokacin. Faɗan da mahaifina ya yi min shi ya faɗo min a rai, ya ce kada in yi ƙawance da waɗanda ba sa son yin karatu. Sai na ce su je, ni ba za ni ba. Suka takura min. Michael ɗin ma ya zo ya sa baki wai in daure in je. Yanzu za mu dawo a matsayinmu na baƙi a garin Bauchi, shi kuma ɗan gari shine yake so ya nuna mana gari da gidansa. Ko ba komai dai mun san wani, ko da muna buƙatar wani abu, shi kuma zai riƙe mu a matsayin ƙannensa, zai taimaka mana. Na ji lafazinsa masu sanyi, na shiga mota muka tafi. Ashe daga wannan tafiyar ba za mu sake dawowa mu shiga lectures ba. Gidansa mai kyawun gaske, mai ɗauke da ɗakuna uku, kowanne da banɗaki, falo babba, kicin cike da abinci kala-kala, ga kuku mai dafawa ya jere a dining area. Ko ina a gidan sai sanyin AC. Wannan gidan ɗaya ne daga cikin gidajen Michael da babansa ya mutu ya bar masa. Ga tulin dukiya, sai ya ce mu zauna a gidan kawai, ba sai mun koma zaman hostel ba, shi kuma zai tafi sauran gidajensa, daman ba a nan ya fiye zama ba. Ya ce mu zauna mu kaɗai, kowace da ɗakinta. Ina son gidan, amma na yi tunani na ga ba yadda za a yi haka ta yiwu domin hostel mahaifina ya kai ni. Na ce musu ni tafiya zan yi, ba zan zauna ba. Herod ta dinga mun masifa, wai don me zan ce ba zan zauna ba, bayan mu kaɗai ne a gidan, ba iskanci za mu yi ba. Ga direba zai dinga kai mu lectures. Ni dai na yi shiru, ina tsoron masifar Herod, amma ba don raina ya so ba. A hankali su Herod suka je suka kwaso mana akwatunan kayanmu daga makaranta, kowace ta sa a ɗakinta. Sai mun shirya tsab da littattafanmu za mu je lectures, direba ya zo ya ɗauke mu. Sai in ga an yi Zaranda Hotel, sai in tambaya, "A'a, ba makaranta za mu je ba ne?" Sai su ce wai Michael za su gani a ɗakinsa na hotel, yanzu za mu fito mu tafi. In zauna a mota ina ta jiran su su shiga ciki su daɗe, sai ni sai direba a mota. Ina tsaki ina duba agogo, can sai in ga Michael ko wasu abokansa su David, Solomon, Gabriel, Emeka da sauransu su zo su yi ta roƙona wai in shigo. Ya zan zauna a mota, ga rana, in zo mu shiga? Su dame ni, dole sai sun takura min na shiga. A ɗakin otal ɗin nan ake zama ana hira ana ta ciye-ciye. Abin yana bani mamaki yadda na ga ƙawaye na Herod da Janet sun saki jiki, ko fargaba ba su yi. Sun saba da mazan nan, har tafawa suke yi, suna cin abinci tare, suna kwantawa a cinyarsu. Ashe dama ni suke yi wa dabara, samarinsu ne tun sanda suka fara zuwa. Ni dai ina maƙale da littattafai na, na takure a lungu idan raina ya yi dubu ya ɓaci. Duk wanda ya matso kusa da ni a cikin mazan sai in yi zumbur in miƙe ina shirin buɗe ƙofa in arce. Sai Michael ya yi wa abokansa tsawa ya ce su ƙyale ni. Ko me ake kawo gabana bana ci.
Bana kuma sha sai in ƙi sha. Suka yi ta roƙo na in ƙi. Idan suka gama ciye-ciye da shaye-shaye har da giya, sai su ce za su shiga ɗakin disco su yi rawa in zo mu je. In ƙi zuwa. Michael ya miƙo min jarida wai in kwanta in yi ta karantawa kafin su dawo, su fice su banni. Na fashe da kuka mai tsanani, na yi tunani bari kawai in tashi in fita in hau acaɓa in yi tafiya ta makaranta. Sai in ji ashe sun datse ni ta baya. Na dawo na zauna na sharci kukana sai da yamma liƙis, sannan direba ya mayar da mu gidan da muke. Ina shiga na hau haɗa kayana zan yi tafiya ta makaranta. Su Janet suka hana ni tun suna roƙona da lallashi har ta kai ta kawo sun fito ɓaro-ɓaro ba sun faɗa min ba zan je ni ba. In je in yi karatu, idan na koma Jalingo in yaɗa su a gari in ce ba karatu suke ba, iskanci suke. Suka karanto min manufarsu shine in kwantar da hankali na mu ci kuɗi kawai, ba wahalar karatu. Idan mun samu kuɗin sai mu biya lecturers ɗinmu su ba mu marks. Akwai yarinta a tattare da ni ga rashin sani, don a lokacin shekaru na 15 kacal, duk sun girme ni. Sai na yarda na saki jiki a gidan, muka yi ta cin kuɗi. Kuku ya dafa mana abinci kala-kala, Michael ya zo ya ɗauke mu ya zagaya gari da mu supermarket kala-kala, kowace ta ɗauki abin da take so, ko na ci ko na kayan tsukewa, su jeans da t-shirt, takalma da dai sauransu. Amma ko alama ban taɓa ganin wani daga cikin samarin nan ya neme ni da iskanci ba. Za su zo gidanmu su zauna a yi ta hira da ni, bana bin su Zaranda Hotel. Idan za su je club su yi rawa su yi da ni sai in ƙi. In shige ɗaki na in kulle ina kallon fim, su Here da Janet da dai saura suna zuwa. Kuma ko alama ba sa nuna min suna iskanci da mazan nan. Na san dai suna fita su daɗe su kai har 12n dare. Kwanci tashi first semester ya ƙare, ‘yan makaranta suka yi jarabawarsu suka gama, mu kuma muna can muna hutawa. Michael ya ba mu mota da direba ya kai mu garin Jalingo. Sai dai kawai mamana da babana suka dawo daga wajen aiki, suka tarar da ni a gida na dawo, sun sha mamakin ganin yadda na yi ƙiba, na yi fari da kyau sosai. Abinda babana ya fara ce mini da ya dube ni shine ya ce min, "Mamana, kina karatun nan kuwa?" Na yi murmushi na ce, "Daddy, ina yi." Momi ta sake kallona ta ce, "Ina sakamakon jarabawar?" Nan fa na ji gabana ya faɗi, na zazzaro ido. Sai Daddy ya ce, "Ai ba yanzu ba, sai sun yi second semester exam za a kafe masu result." Na yi ajiyar zuciya don daɗi, don ni ban ma san haka ake yi ba. Hutunmu yana da tsawo, don haka muna zama da Hamma Huzaifa sosai mu yi ta hira. Shi kuma a lokacin ya gama karatunsa na digiri har ya yi bautar ƙasa, don haka kullum yana gida ba inda yake zuwa. Saboda ni ya sayo wasu kujerun roba ya ajiye a gaban gidansu, ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiyar mangoro, a nan muke zama mu yi ta hira. Kallo ɗaya Huzaifa ya yi min ya ga na canja, sai ya shiga jero min wasu tambayoyi masu wuyar amsawa, ya ce da ni, "Amma makarantar nan ta karɓe ki, Firiti." Na yi murmushi na ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Kamar ba karatu kika je ba, hutu kika je yi." Na yi murmushi kawai, sai ya shiga ɓaro min tambayoyi akan kwas ɗin da nake karantawa. Na yi sauri na canza salon hirar, ya sake dawo da hirar karatu. Ya ce in je in ɗauko masa littattafai na zai ga abin da ake koya mana. Nan ma na amsa masa da to, sai gobe zan ɗauko masa. Hankalina ya tashi ainun, na shiga fargaba. Abun mamaki, iyayena ba su sa ni a gaba sun bincike ni haka ba sai Hamma Uzaifa. Saboda haka na ga gara na riƙe shi, mai so na ne, na kuma nuna masa sha'awata ta musulunta. Allah cikin ikonsa, a cikin hutun ne na karɓi kalmar shahada. Hamma Uzaifa ya musuluntar da ni a ɓoye ba wanda ya sani. Imam ta sharɓe hawayenta. To masu sauraro, a nan zan kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Yare na Addini, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawala Sharif da na gabatar nake cewa mu kasance da ku a cikin wani shiri idan Allah ya kai.
Alhamdulillah. Shirin daga marubutanmu kenan kuka saurara a cikin shirin Gari Ya Waye. Yanzu kuma shirin zai je ga sashen shi na gaba kamar yadda kuka saba a kun san yana zo muku ne a matsayin hatsin bara. Yanzu ɗaya ɓangaren na shirin zai leƙa wato tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gari ya waye dukan nuna yayewa. Bayani.
Amma wannan maganan ƙonewa ta faru ne a Iran gami da Namarus, amma kissan taurari kuwa a can Falastinu ne. Da Annabi Ibrahim ya ga ya kuɓuta, sai ya bar garinsu ya koma Falastinu bisa ga umarnin Allah, ya tafi tare da matarsa Saratu. Daga nan Falastinu ya ci gaba har Masar. To ita matan nan tasa Saratu kyakkyawa ce ainun, sarkin Masar na lokacin shi kuwa in ya ga kyakkyawa ba a raba su. Da Annabi Ibrahim ya je ga sarki, sarki ya tambaye shi labarin matan nan da suke tare Saratu, she ya ce wa sarki ‘yar uwarsa ce. Ya faɗi haka gudun kada sarki ya ji matarsa ce ya ce zai kashe shi ya ƙwace ya aura. Allahu Akbar. Ibrahim Halilullah. Da daddare ka san abin da ya faru? Aiko da sarkin nan ya barci shi ya mafarki aka ce masa matan nan da yake so ya ƙwace daga hannun baƙon nan Ibrahim tana da miji. Saboda haka she ya mayar da ita ga Annabi Ibrahim, ya kuma ba ta kyauta, cikin kyautan har da baiwa ana kiranta Hajaratu. To da shike Saratu ta yi shekaru da dama tare da Annabi Ibrahim bata haihu ba, sai ta yarda masa ya sanya Hajaratu ɗaka. Abin nufin Allah kuwa ba a daɗe ba, she ita Hajaran saɗakar ta samu ciki ta haifi ɗa namiji, aka sanya wa yaron Ismaila. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah, ran nan she aka ji kamar wani abu ya tura Saratu, kawai she aka ji ta kaɗa baki cikin nufin sarki Allah ta cewa Annabi Ibrahim mijinsu da ya ɗauki Hajaratu da ɗanta Ismaila ya kai su can wata ƙasa ya bar su. A lokacin kuwa Annabi Ismaila yana jinjiri kurum. Annabi Ibrahim ya yi baƙin ciki da jin wannan kalami ya fito bakin matansa. Daga nan she Ubangiji Allah ya yi masa umarni kada wannan magana ta sa shi baƙin ciki. Aka umurce shi duk abin da Saratu ta ce masa to ya saurare ta kuma ya aikata. Shikenan Annabi Ibrahim ya karɓi umarnin Ubangijinsa, ya ɗauki Hajara da ɗansu Annabi Ismaila suka yi ta tafiya cikin daji kwana da kwanaki har Allah cikin ikonsa ya kai su wata karkara ta Sahara wanda ake kira Bakka. A nan birnin Makka yake yanzu. Wannan suna Makka da suna Bakka duk ɗaya ne, saɓawar karya harce ne kawai ya bambanta su. A can cikin kungurmin dawan karkaran nan ta Bakka, Annabi Ibrahim ya yi wa Hajara bukka ya saka ta ciki tare da goyonta Annabi Ismaila. A cikin umarnin Allah ya bar su su kaɗai a wurin, ya juyo fiska gida. Wurin da Annabi Ibrahim ya musu wannan bukka yana nan a wajen kusa da Kaba, wurin ne ake kira Hijirar Ismaila. To da Annabi Ibrahima ya ba da baya zai wuce, Hajara ta tambaye shi har so uku dalilin da ya sa ya kawo su nan yayyar cikin karkaran Bakka, ba isasshen abinci, ba wurin kwana, ba mai gadi. Annabi Ibrahim ya shiru bai ce mata ƙala ba. Daga nan ta sake tambayansa, shin wannan umarnin sarki Allah ka bi ko kuwa? Annabi Ibrahim ya karɓa ya ce na'am. Sa'annan Hajara ta ce, in haka ne kuwa ashe Allah ba zai bar mu mu hallaka ba. Annabi Ibrahim ya wuce yana mai tausayi a gare su, da ya ɓace yadda Hajara ba za ta gan shi ba, shi ya mayar da fiska wajen Kaba ya ɗaga hannu sama ya yi roƙo ga Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, ga suna na kawo na ajiye a karkaran da ba ta ko nomuwa kusa da ɗakinka mai tsarki. Ya Ubangijinmu, ka nufe su da ibada a gare ka, ka jawo zukatan al'umma zuwa gare su. Ya Ubangiji, ka kawo musu ‘ya'yan itace don su yi godiya a gare ka. Shikenan Annabi Ibrahim ya wuce, ɗan abincin da ya bar wasu Hajara kuma duk ya ƙare.
Suka koma ba abinci ba ruwansa. Daga nan Annabi Ismaila ɗan jinjiri ya kama kuka yana haure-haure. Tausayi ya kama uwar Hajara, ta ɗimauta ta rasa abin da za ta yi. Sai ta fara kaiwa tana komawa tsakanin waɗansu ‘yan duwatsu biyu da suke kusa. Su ne dutsen Safa da dutsen Marwa. In ta ruga ta hau kan Marwa ta hanga ko ta ga alaman ruwa, bata gani ba, sai ta gangaro ta ruga ta hau bisa Marwa ta hanga. Da yaro dai ya tsananta da kuka, sai ta koma ga Sarki Allah da addu'a. Allahu Akbar. A cikin karɓan wannan roƙo, she maɗaukaki Sarki Allah ya nufi idon ruwa da ɓulɓulowa daga ƙarƙashin ƙafafun Ismaila, shi ruwan ya riƙa ƙara jamjam. Waɗansu kuwa suka ce ita Hajara ita ta riƙa cewa idon ruwan nan Zamzam Zamzam, wai da harshen mutanen Farisa dakata dakata kenan. Daga nan dai aka samu rijiyan Zamzam mai albarka wanda ke Makka har yanzu. Asalinta kenan, ita ce alhazai ke kawo mana ruwanta a wannan ƙasa. Allahu Akbar. Layya da Annabi Ismaila. To sa'an da fa kuma ya tasa ran nan, she Ubangiji Allah ya umarci Annabi Ibrahima da ya yanka Annabi Ismaila. Saboda tsananin biyayya ga umarnin maɗaukaki Sarki Allah, Annabi Ibrahim bai tsaya ba, a'a, she kawai ya ɗauki umarni daga maɗaukaki Sarki Allah. She tashi da safe ya ja ɗansa suka fita suka nufi bayan gari. Suna cikin tafiya don jarrabawa, she Ubangiji Allah ya nufi Shaiɗan zuwa ga Hajara cikin siffan ‘yan Adam. Ya ce mata, ke Hajara, shin kin san inda Ibrahim zai tafi da ɗanki? Ta ce, eh, sun fita bayan gari ne su samo itace. Shaiɗan ya ce, wallahi ba itace suka je samowa ba, ya tafi da shi ne ya yanka shi. Hajara ta ce, to ba banza ba, ya fi kowa tausayinsa. Shaiɗan ya ce, baki sani ba ne cewa ya yi wai Allah ne ya umurce shi da ya aikata haka. Shi Hajara ta ce, idan Allah ne ya umurce shi da aikata haka, ashe kuwa wajibi ne ya bi umarnin Ubangijinsa. She Shaiɗan ya yi waje yana mai baƙin ciki. Ya tashi bai zame ba she ga Ismaila yana biye ga da ubansa, ya je ya raɗa masa abin da ya gaya wa uwarsa, abin nufin Allah kuma she Ismaila ya ba Shaiɗan amsa daidai da yadda uwarsa Hajara ta bashi, daga nan ya yi gaba shi Shaiɗan. She wurin Annabi Ibrahima yana ce masa mafarkin nan fa da ya ba nagartarwar Allah ba ce, Shaiɗan ne nagartar masa abin da ya gani don ya kashe ɗansa, daga baya ya da na sani. Annabi Ibrahim ya yi masa tsawa ya la'ance shi, ya ɗauki dutse ya jefe shi. Wannan shine dalilan jifan Shaiɗan ya zama sunna ga alhazai a Mina, kamar yadda sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ya zama. Shaiɗan ya yi baya yana mai baƙin ciki, ya ga bai ci riba ga uwa balle ɗa balle uba. Sa'an nan Annabi Ibrahim ya labartar wa ɗansa al'amarin duka, ya ce masa, ya ɗana, na gani cikin bacci na ina layya da kai, to dubi ina ra'ayinka. Shi Annabi Ismaila, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya amsa ya ce, ya babana, aikata abin da aka umurce ka, za ka same ni cikin masu haƙuri in Allah ya so, ba ni saɓa maka. A cikin wata kissa an ce sa'an da Annabi Ismaila zai kwanta ubansa ya yanka shi, shi ya ce masa, ya babana, in za ka kwantar da ni, ɗaɗɗaure mini hannuwana don kada ɗigon jini na ya taɓa ka, ladana ya ragu. Kuma in za ka kwantar da ni ka yanka, ka midda kaina ƙasa, kakka bar fiskata sama tana duban ka, don kada tausayina ya kama ka har wani abu ya shiga tsakanin umarnin Ubangijinka da biyayyanka ga umarninsa. Kuma bayan ka yanka ni, in ka ga kamar in ka mayar da rigata ga uwata zai sa ta fidda rai gare ni, to ka mayar mata. Annabi Ibrahim ya karɓa ya ce, madalla da wannan taimako naka, ya danganta ga umarnin Ubangiji kake. Shikenan Annabi Ismaila ya kwanta, Annabi Ibrahima ya ɗauki wuƙa zai yanka shi, sai ya ji daga bisa tsauni an yi kira a gare shi, aka ce masa, ya Ibrahim, ka gaskanta mafarki, za mu fanshi Ismaila da rago babba. She ga rago, Annabi Ibrahim ya yanka shi maimakon ɗansa. Ka ji iyakar ƙarshen wannan ƙissa ta wannan ɗa mai tsananin biyayya ga uba.
Shirin daga shirin tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuka saurara daga bakin Hajiya Adama Baba. Yanzu lokaci ne kuma da za mu buɗe kan waya domin masu sauraro ku shigo ku tufa albarkacin bakin ku. Lambobin mu dai suna nan kamar yadda kuka san su, ba su canja ba: 08036138569, 07025655181, 08155551730. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, barka da shigowa.
Malama, barka da safiya, barka da aiki.
Barka ka dai.
Madalla, Allah sanya wa rayuwa albarka da saka miki da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Madalla, da yake dina ji wannan abin kusan na karsa game da abin da shafi ɓangaren Annabi Ibrahim da Ismail.
Na'am.
Malama, kin ga nana gwada mana yanayin ladabi da biyayya ga iyaye wannan annabawa suka yi ga iyayensu, kuma ga albarkan da suka samu. To yanzu ne malam da ga an kai guri uba zai iya ce ɗansa ya yi abu. Kin ga wannan abin nan dai a mafarki ne, kuma Annabi Ibrahim ya gaskanta wannan abin din ya zagaya ma ɗansa. In kuma ɗan ɗin ba musu ba komai, to kin ga yanzu nan uba ne zai iya ce wa ɗansa ka yi abu. Dan ɗin ya ki a zimu, uban ya hana, ɗan ɗin ya ki sai ya aikata. To kin ga hakan ɗin ba daidai ba ne. Idan muna bi tarihin annabawa muna koya da al'amarin su, wallahi zaki gani komai yana tafi mana daidai. Da kuma duk abin da aka ce manzanni suka zo da shi, idan kuka bi shi kaga za mu samu tsira. To idan muka kawar da kai sai ki gani abubuwan din suke ta faruwa daban-daban marasu daɗi.
Haka ne.
Ina addu'an Allah subhanahu wataala ya shirye mu hanya madaidai ya wannan gidan rediyon, kuma ana kara mata ɗaukaka, da fatan za ki tashi lafiya.
Sosai sosai. Insha Allah.
Kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Zainab, an tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya lau wallahi. To mun ji kiran gari ya wa.
To muna godiya sosai sosai.
Eh, kina tare da Usman mai tsadan ko dan jihar Kano.
To alhamdulillah, barka.
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Wannan abubuwa da muka je, Ubangiji Allah ba mu albarkacin annabawan nan.
Amin ya rabbi.
Eh, wannan gidan rediyo namu mai albarka da mu da masu sauraro, Ubangiji Allah sa mu juma'a lafiya.
Amin amin.
Ubangiji Allah ta yi ku lafiya, Hajiya Zainab.
To muna godiya sosai.
Ni ko ban iya ramawa.
Rama ni da kai kowa suka kwana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam, a ɗan rage rediyo, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
To kai tsaye kuna tare da Shaibu Abdullahi Masu Mun Jibo.
To Malam Sha'ibu, barka da shigowa, ka saurari shirin gari ya waye.
Awa. Kuma na kira ba kai tsaye da kanan madalla 'yan tabarma.
To da fatan za mu zo mu karɓi tabarmi ko kawo mana za a yi.
To alhamdulillah, ba ma na rediyo, kawai yanayin network ɗin ne ke kara.
Na'am.
To ƙwarai da gaske, babu shakka mun ji kwanan da ya rediyo, babu shakka dukkanin abubuwan da aka kawo a ciki sun ɗauki hankali na da gaske, musamman tarihin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail.
Na'am.
Babu shakka sun ji hankali na sosai da sosai. Kasance za ki gani a wannan zamani mu da muke tasowa matasa, za ga wai ka je mahaifin ka yi maka magana, amma ba za ka iya tsayawa ka saurare ba ka ji me buƙatar shi ba, kai kana da ƙoƙarin ta, kana da uzuri, kana jiya ba za ta biya, ko kuma ya ce ko kai mun kaza, ka ce sai an jima ba wala in je ina da abu kaza, sai an jima zan dawo maka na ga wanda shi kuma gashi ma gaya masa aka yi yanka ka za a yi, amma ya bi umarnin mahaifinsa da umarnin Allah. To ya kamata ƴan uwana matasa da muke tasowa mu yi ƙoƙari muna bin umarnin iyayenmu in dai muna so mu gama da duniya lafiya, mu haɗu da Allah salin alin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya alfahari da mu. Ya kamata lalle mu yi ƙoƙari mu bi umarnin iyayenmu, ba ma mahaifin da ya ka ba, ko da yayanka ne zo cewa na zo kai mun kaza, a matsayin wanda yake gaba da kai, ya kamata ka bi umarnin ka gare mahaifi wanda ya fi wanda in ka cire Allah da manzon duk duniya baka da wanda wayanda suka bi su. Da an ce Allah ka ce manzon sa, to fa iyayen nan su za a zo a yi magana, sannan kuma wani abu na rayuwar duniya ya zo ba. To wannan ita ce gudunmawa ta Shaibu Abdullahi Makina Mujo an ci zainab kuta shi kaza.
To muna godiya, Malam Sha'ibu.
Yau zan mutu lallai garafi zan zama komawa.
Kama musu in ka tafi miji zan sakewa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Na kwana, ina gajiya.
Alhamdulillah, barka da
Ya aiki, Ummi mai lalle ce.
A ni fa ki daina gaya min mai lalle tunda ba a yi min lalle ba.
An yi miki, za a zo a yi kafa da hannu ke
Hannuna na nan fari sol kamar menene, ki dinga ce min mai lalle.
A za a zo a yi miki kafa da hannu, za a zo ya rediyo a miki kafa da hannu kan. Ki koma gida da lalle.
Gaskiya kan muna godiya, da na ji daɗi sosai dan na daɗe ban yi lalle ba.
Sai ina muku fatan alkhairi saboda yanzu nan na kunna rediyo.
Ok, to mun gode sosai.
Amma komai ya wuce a bar ma hangawa.
Haba, na gwada ki ne kawai don rama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na'am, Hajjaji, barkanki da barkanki da ibada.
Barka da shigowa.
Na'am, to da farko dai kina magana da Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
Masha Allah. Ka saurari shirin Gari Ya Waye?
Na saurari shirin Gari Ya Waye, kuma na saurari nasiha, kuma na saurari faɗakarwa da jan hankali.
Na'am.
Da kuma nuni.
Na'am.
Wani abu da yake nuna mana, yana nuna mana cewa lallai tabbas lallabin iyaye wajibi ne a kanmu da kuma na bayanmu da dukkan wanda ya zama cikakken musulmi.
Na'am.
Domin bin iyaye ba ƙaramin abu ne wanda yake da za a ɗauke shi da wasa ba.
Na'am.
Don saboda shi wannan abin da wannan nasiha ta nuna mana, ta nuna mana cewa duk abin da iyaye ka umarce ka, in dai na alkhairi ne, to kai biyayya sau da kafa, shi ne mafita a gare ka.
Gaskiya ne.
To da fatan za mu ci gaba da amfani da wannan nasihohi da kuke kawo mana da jan hankali da wazantarwa gaba ɗaya.
Na'am, to masha Allah.
Da fatan kuma Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za a yi juma'a lafiya, kuma za a tashi lafiya, kuma za a wuni lafiya.
Amin.
Daga mai sauraron ku Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
Mazaunin Jos da Abuja. To masha Allah.
Gari ya waye, dukan duhu na
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam, hajiya, barkan ki da aiki, an tayi lafiya?
Alhamdulillah, barka da shigowa.
Barka da shirye-shiryen Gari Ya Waye.
Wallahi ga muna muna ta fama.
To Ubangiji Allah ya taimaka. Wallahi hajiya, yanzu na tahi, soja yelo ne direban tifa da ke nan Iddiya, yanzu na tahi na kamo shirye-shiryen ku, dai muku fatan alheri wallahi.
Muna godiya, muna gaida mutanen
Eh, Allah ya saka da alheri, Allah ya tsara mana fahimta gaba ki mu.
To amin amin ya rabbi. Sai mun zo shan kashi.
Mai gida a bar dai tonawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk Zainab, ina kwana, ina gajiya, ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Da fatan an tashi lafiya.
Lafiya lau, barka.
A gurguje kina tare da HIV Sharara, ina kiran ki daga nan Mabushi Abuja.
To masha
A gaskiya mun ji Gari Ya Waye, mun ji nasihohi, mun ji kuma tarihin annabawa.
Na'am.
Sannan mun ji labarai.
Gaskiya ne.
To a gaskiya kullum jan hankalin mu a ne ɗan uwa musulmi, yadda muke samun wannan gidan rediyo mai albarka yana tunatar da mu wa'azuzzuka da karatuttuka. Wayanda da ba ma samun irin, yanzu muna samu. To dan Allah mu dinga ɗauka muna aiki da su don mu gudu tare mu tsira tare.
Gaskiya ne.
Sannan kamar labarin da ya ja hankali na shine labarin da wayanda suka yi zanga-zanga a Kaduna har aka Aka hana su.
Aka halbe su.
To gaskiya dama bai kamace mu ba, wayanda suke so su ba wa 'yan Falasɗin gudunmawa ko ta wani abu, ba wai ka fito kai zanga-zanga ba ne. Zanga-zangan nan ba abin da za ta damar sai tashin hankali da wani abu. Abin da ya kamace mu shine mu yi addu'o'i. Da fitowa suka yi suka zauna a gida, suka yi sallah, suka yi dinga alkunut, ana karatun Alkur'ani, suna yin addu'o'i, to shine Allah zai kawo sauƙi, ba wai a fito a tada tarzoma ba. Ta dalilin wannan zanga-zangan ake samun wasu ɓata gari, dama su kaɗai suke jira su shigo irin wannan tawagar a zo a yi wani abu da bai dace ba. Sannan sai Allah ya ƙara saka malam da alheri, jan hankalin da ya yi akan social media. Tun jiya da muka ya fara bayani akan social media. To mu sani fa a wannan zamanin mu da muke amfani da social media, hatta wannan maganan ba da nake social media ne, to mutum ya san cewa duk abin da zai faɗa ya san yana da hujja, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mu kiyaye harshen mu. In za ka faɗi magana kuma ka faɗi gaskiya. Allah ma cewa idan za ka faɗi magana ka faɗi gaskiya kuma ka yi adalci akan wannan maganar. To wannan abu ya saba lafiyayyen hankali za ki same mu mu da muke harkar social media. Idan ma wani kaga kana Kana wani yana kana jin haushinsa ko wani abu, to ta wannan hanyar zaka shiga ka aibata shi, ka faɗi wasu maganganu wayanda ba su dace ba. To mutum ya sani fa akwai ranar kamun ga, akwai ranar da zaka tsaya gaban Ubangiji madaukakin sarki, duk sai ka yi bayanin wannan abun da kai. Mutum ya sani fa gaskiya lokaci yana tafiya, gwara mu tsaya mu gyara tsakaninmu da Allah, saboda Allah ne zai iya kawo mana sauƙi a dukkan lamuran mu. Allah ya kawo mana sauƙi. Anti Zainab, ki tashi lafiya.
Ya rabbi. SIB, muna godiya. Masu sauraro, ka kumanta akwai katin zaɓe sanka da wannan hukuma ta gudanarwa mai albarka ta wannan gida ta fito da shi, wanda za ku gaida sahihan masoyanku a cikin farashi mai rahusa, wanda satin nan da za mu shiga kusan daga yau ni aiki da ya ƙara Radio sai ranar Litinin idan na dawo. Kuma a wannan satin ne za mu fara karanta shi wannan kati na Zaɓi Sonka. Da fatan za ku zo don wakilci ko kuma don siya ɗaɗɗaya ku yi gaisuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Malam Maryam, ya wani aure na an kasu lafiya.
Lafiya lau.
Kana tare Suleiman Bargo wanda yake taka lafiyar nan sa.
To Malam Suleiman, barka da shigowa.
Barkan ku da aiki, ni ina yi maku fatan alkhairi.
To muna amsawa sosai, muna godiya.
Yawwa, tashi lafiya.
Allah ya sa.
Allah ta so wai mai gida baka san wasa kamar ni ya
Kaga kiranmu na ƙarshe da zamu ɗaga kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amma zan yi ina miki fatan alkhairi da fatan kin tashi lafiya.
Alhamdulillah, barka da shigowa kai ma da fatan ka tashi lafiya.
Ya lafiya kala, alhamdulillah. Kina magana da Abdulaziz Abubakar daga nan Ministers Quarters.
Abdulaziz, Ministers Quarters.
Na'am, malama Zainab, mun ji gari ya waye.
To masha Allah.
Gaskiya ba gefen da yake bani farin ciki da jin daɗi da nishaɗi irin wannan tarihin na Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail.
Na'am, gaskiya ne.
Gaskiya farin ciki kuma ina jin daɗi sosai.
Masha
Mai karantawa tana karantawa ne kawai ina ganin na fassara ayoyin Alkur'ani ne mai girma kawai ke kallo.
Masha Allah, ka ce mu ce ma Baba Hajiya ta yi ƙoƙari, in ji wani ɗan Abdulaziz.
Gaskiya sai dai fatan alkhairi, sai dai addu'a na alkhairi tsakanin mu da ita, wallahi sai dai addu'a Kawai Allah ya kara mata tsawaicin kwana, Allah ya kara mata shekaru mai albarka.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya rabbi.
Allah ya sa kuma wannan ladan a cikin mizani.
To muna godiya, mun gode sosai.
Akwai darasosi, akwai darussa sosai cikin wa'innan tarihi sosai sosai wa'inda ba sa mutuwa. Eh, saboda lokaci ya tafi, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Daga mai sauran ku a koda yaushe Abdullahi Abubakar mai Quarters.
To mun gode sosai sosai, Malam Abdulaziz, zo da fatan za ci gaba da kasancewa
Na gode Mama Zainab, da fatan za ku tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Gari ya waye, dukan duhu na yayewa. Bayani.
Masauraro, katin zaɓe sonka wanda nan hukumar gudanarwa ta S Radio ta samar a farashi mai rahusa domin zama wakilin katinmu a kowane sassa na yankin da kake, ko kuma zuwa ka saya don ka gaida shaƙiƙai shahararrun masoyanka. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu na S Radio kamar yadda kuka san su, ko kuma lambar da muke badawa a cikin jingin ɗinmu mai suna hulɗa. Za kuma ku iya zuwa nan kai tsaye lamba 59 da ke lamba 59 kan titin Faraku da ke daura da Aminu Kano nan Wuse 2 Abuja domin siyan ɗaɗɗaya ko kuma karɓan wakilcin wannan kati. Satin da za mu shiga za mu fara karanta Zaɓi Sonka kai tsaye. Haka kuma duka-duka iya abin da zan iya kawo muku kenan a cikin shirin Gari Ya Waye na wannan safiya ta Juma'a.
Inda ni Zainab Yawo da Sharif na karanto na gabatar muku da shirin ƙarƙashin jagorancin jagoran wannan shiri, wato Nasiru Suleiman Sani. Masu da yawa suna ta kira ba mu samu ɗagawa ba. Hajiya Murja Bala, ina gaisuwa, ban samu ɗaga wayanki ba, amma na ga kira yana ta shigowa. Da fatan kun da ku ci gaba da kasancewa da shirin Gari ya Waye, ko kuma an juma mu haɗu da ku a cikin shirin Barka da Juma'a.
Gidana dukkan abinci nan bayan kewa. Shaida duram duram na ka tarawa, tufafi dukkan wata guda na kaɗan.